الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku ‘yan uwa musulmai, ɗaliban ilimi masu kallo da sauraro. Ci gaban sharhin matanin Ash-Shatibiyya da harshen Hausa. Yau idan ba a manta ba, da ikon Ubangiji subhanahu wata'ala za mu tashi babul maddi wal qasr. Wato abun nan baiti na 1000 ko kuma ce baiti na 161. Baiti na 168. Malaka cewa idza alifun aw ya'uha ba'da kasratin aw alwawi an dammin laqi al-hamza tawila fa in yanfasil fal qasr badirhu taliban bi khulfihima yurwika darran wa muqdala kaji'a wa an su'in wa sha'a ittisaluhu wa mafsuluhu fi ummiha amruhu ila wa ba'da hamzin thabitin aw mughayyirin fa qasrun wa qad yurwa li warshin mutawwala wa wasatahu qaumun ka'amana ha'ula آلهة آتى للإيمان مثلا سواء إسرائيل أو بعد ساكن صحيح قرآن ومسؤول نسأله وبعد همز الوصل إيت وبعضهم يؤاخذكم آلان مستفهما تلا وعادا الأولى وابن غلبون طاهر بقصر جميع الباب قال وقولا. Wato wannan babi shi ake cewa babul maddi wal qasr, wato babin jan madda ko kuma wato yin kasuru, rashin jan madda da kwatankwacin haraka biyu. Kwatankwacin haraka biyu su ne dai wayanda aka sani ake cewa maddal asali, wanda mai jan madda ba zai ja wata madda ba face da ɗaya daga cikinsu. Da su ake farawa, muna da ita koda a Hausa. Yawwa. Amma madda da ke da ta wuce asali ko tabi'i, ita ce za ta kasance far'i, ita ce da wuya ka same ta a cikin kalaman Hausa sai dai in ta ɗauro. Amma mafi yawancin al'amurra to sun fi ɗauruwa a cikin harkar Alƙur'ani da kuma abin da ya shafi wato a Larabci. To malam ke cewa idza alifun aw ya'uha ba'da kasratin aw law an dammin laqil hamza tawila. Idza alifun, idan alifun, aw wawuha ko wawun ɗin alifun, aw ya'uha ko yawun ɗinta ba'da kasratin in ta zo bayan kasra, wawu ɗin an dammin, wato wawun ta zo bayan damma, idan suka haɗu alhamza tsuwila sai a ja wurin da tsawo. Daga maddul asli zuwa maddul far'i, ma'ana wadda za a ja fiye da wato harka biyu. Saboda dama abubuwan da ke kawo madda fiye da biyu wato abu biyu ne, daga alhamza sai sukuni. Dalilin hamza ya zo bayan harfin madda, harfin madda kuma sani alifin, wawan, yawon. Sharuɗan su guda uku ne: fata ta zo gabanin alifin, damma ta zo gabanin wawan, kasra ta zo gabanin ya'un. To kuma mun faɗi cewa rabe-raben madda biyu ne, asali da far'i. Dalilan madda guda biyu ne, hamzun da sukun. To wayannan su ne. To idan haka ta faru, to yake cewa idan hamzan ya biyo baya tsowila sai a ja da tsawo. To wannan magana ce amma za a zo da tafsirin ta filla filla domin a ƙara ganewa. Malam yake cewa fa in yanfasil fal qasr badirhu taliban bi khulfihi ma yurwika darran wa muqtala. Idan harafin madda da alhamza suka zama munfasilai, shine fa in yanfasil, suka zama ba cikin kalma ɗaya ba. Ga harafin madda, ma'ana alifin ko wawan ko yawan, sai ga alhamza amma a cikin wata kalma wadda ba wannan kalma ba, jere suke amma dai wannan ƙarshen wata kalma, wannan kuma farkon kalmar da ke bi mata. To a irin wannan yanayi, wato wannan fasal kenan, kamar irin ya ayyuha da irin su fi ummiha amruhu ila. To ya ce a irin wannan yanayin fal qasra ko fal qasru badirhu taliban, wato badirhu taliban ramzin ba'un na Qalun ne, ta'un na Duri ne. Ana gaya maka cewa wato ya kai ɗalibi gaggauta hamzarta yin kasru, ma'ana yin haraka biyu da Qalun da ainihin Duri an Abi Amr al-Basri. Amma su kuma din bi khulfihima suna da fuska guda biyu, kasru din da kuma abin da ya wuce kasru shine tawassut. Amma yurwika darran, masu bayan Allah da ke da harafin ya'un, ma'ana yurwika ya'un ɗin nan kasan su take magana, darran darun Ibn Kathir ne. To da Susi da Ibn Kathir ba su da wani abu illa kasru. Dan dama kamar da muka sha ambata, da kaji malami ya ce bi khulfin.
To wanda ke gabanin bi khulfin shine ke da khulfin din, amma wanda biyo bayan bi khulfin to shi bai da wannan khilafin, ma'ana yana da wannan abun da ake magana a kansa. Saboda ka bi khulfihi ma, yani bi khulfin an duri wa wato Qalun yurwi kadarran, su yurwi kadarran bila khilaf kenan, kasru suke yi a maddul wato munfasil. Shine ke cewa ya ba da misali, misalin munfasil din da misalin muttasil din. Ita dai kalmar yurwika mun san bai ma'anarta, ita kuma kalmar mukhdala mun san kamar a ce shuka mai ni'ima, ma'ana wadda ke cikin kwarjininta na ban sha'awa da yanayi na damana da kuma ainihin wato rayuwa. To mun san shi darran, mun san shi a yana da ma'anoni da yawa. Akwai darran wanda ke ba da ma'anar kalolin lu'lu'u, akwai dar wanda ke ba da ma'anar wato nono. A taƙaice dai abu ne mai kyau. To a sai ba misali ce kaji'a kama waji'a bin nabiyyin wa shuhada wa an su'in, kalma an su'in aw ta'fu an su'in fa wa sha'a illa man sha'a Allah, ita ittisaluhu. Wayannan su ne ake ce musu muttasil, saboda da alhamza da harafin madda a cikin kalma ɗaya suke, saboda su alhamzan a cikin kalmar su ɗin take, sha'a alhamzan nan ta bayan alifin a cikin kalmar sha'a ɗin take, shi shine sun saru kenan. Wa mafsuluhu, inda kuma suka rabu, misalin fi ummiha, fi ummiha, misalin kamar yadda Allah ke cewa wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina. To kaga nan wurin fi ummiha harka biyu Susi da Ibn Kathir, harka biyu Qalun da ainihin Duri, amma da fuska biyu. Amruhu ila, kamar cewa amruhu ila Allah wa amruhu ila Allah, harka biyu ko kuma harka huɗu kamar da bayani ya gabata. To wannan shine abin da malamin ya ambata, sai dai bai ambaci sauran makaranta da bayanin su ba. Kawai ya faɗi Qalun da Duri, ya kuma faɗi Ibn Kathir da wato Susi. Su fa sauran, to na ɗaya dai zaka iya amfani da hankali ka fitar da hukuncin su. An gaya maka masu yin kasur kawalan wahidan, an gaya maka masu yin kasur ga munfasil da ainihin huska biyu. To kaga a wayanda ba ambata ba zaka samu kenan ba su yin kasuru, ba su kuma yin tsol. Su ne suwa? Kamar irin su Asim, kamar irin su Ibn Amir, wato kamar irin su Imamul Kisa'i, su ake ce ma ahlut tawassut, wato ma'abuta tsakaita madda. Yawwa. To amma da Warshu da Hamza, to su wayannan bayan Allah kaulan wahidan harka shida shida suke munfasil ko muttasil. Dama ita muttasil dama wajiba ce wannan ita ai, saboda haka ana janta harka huɗu zuwa biyar ga ahlut tawassut. Amma ga masu ja da tsawo, to su kan ba makawa sai sun janta harka shidda shidda kamar Warshi din da ainihin wato Hamza, kamar yadda ke cewa abun nan da cikin tahirat, a cikin wato ɗaya daga cikin maganganun ahlul hadal fanni din, mutasar bulugul umniya ko kuma ghaythun naf'i, yake ambata cewa wa munfasilin ashbi' li warshin wa hamzatin ka muttasilin wa shayma asimin tala bi arba'atin thumma al-kisa'i kaza ja'alan. A wannan wuni ya bayyana wayanda ke ja, wayanda ke tsakaitawa da kuma wayanda ke ainihin yin ainihin wato harka. Saboda shi da Warshu da ainihin Hamza kaulan wahidan shirya musu harka shidda, dan uwa musulmi, dan uwa wato ɗalibin ilimi. To daga nan sai magana akan mada ta gaba. Dama yanzu an fara ne da abin da ya shafi dalilan mada, mun ce guda biyu ne, shine hamza ko sukuni. To hamza dama yana da dalilan madda guda uku, munfasil da muttasil da kuma badal. To shine yanzu a shiga badal din. Malami ke cewa wa ma ba'da hamzin thabitin aw mughayyirin fa qasrun, wa qad yurwa li warshin mutawwala wa wasatahu qaumun ka amana haula bi alihatun ata lil imani muthila. Yace wa ma ba'da hamzin thabitin, idan aka samu harafin madda bayan hamza tabbatacce, hamza tabbataccen hamza wanda canji bai shige shi na ainihin wato ibdali ko tashili ko wato hadfi ko abin da ya kama da wannan ba.
Kamar amanu da iman da Adam. To su ne madal badal ai. To wayannan madal badal fa qasrun, kowa harka biyu yake yi, kowa harka biyu yake yi. To amma sai ya ce wa qad yurwa li warshin mutawwala, amma fa shi warshu an ruwaito masa ja da tsawo, eh, ma'ana yana da huska ta yin fiye da biyu. To kuma da ya ce aw mughayyarin, akwai hamzan da zai zo mughayyar, eh, madda ta zo bayan hamza mughayyarin, ko bi tashil din kamar da na ambata, ko bil ibdal, ko bin naql misali, ko bi wato al hadf. Duk da ya zo in hadf ya faru kusan zai zan ya bace ne. To abu bata dai akan bi tashil ko kuma bin naqli. Misali liliman, watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi. Kaga naba abnai adama zai zan naba abnai adama, an canza wannan, wato an yi ibdalin wannan hamzan zuwa ya'un. To duk da wannan canjin da ya shiga, za a ja ta ga warshu idan harka huɗu, idan yana kasurul, wato abun nan, ya halatta a yi mai kasuru, ya halatta a ja mai tawassul, ya halatta a ja mai tul, ya danganta daga yadda huskokin zawatul ya'i yake. Fatahu zawatul ya'i mun san cewa kasurun badal, tawassul zawatul ya'i mun san cewa tawassul badal, tul zawatul abun nan nace kasurul badal mun san cewa fatahu zawatul ya'i, tawassul badal mun san cewa wato dole taqlidu zawatul ya'i, ulul badal mun san akwai huskokin guda biyu. Don haka ko ka ce na ba abana ya dama da harka biyu, ko na ba abana ya dama da harka huɗu, ko kuma ka ja shi da ainihin wato harka shida. To mughayyarin din kenan. To misali ne kawai aka ba su don ka sani. Haka nan haula alihatuna shine ba da misali shi ka amana haula a haula a kaga haula ya haula haula ya to harka biyu ko huɗu ko shida. Haka nan ata misali bais liliman ya ba da misali, muthila ya ce haka aka ba da misalai. To sai dai malamin sai ce sewa ya yi Isra'il, an togace, ma'ana an yi afuwa, ba a ruwaito jan madda fiye da biyu ba, fiye da biyu ba a alhamzan nan da ya faru a cikin Isra'ila. Ai wurin ila madda badal ce, eh, to amma harka biyu ce ga kowa, hawar shi din makaran kansa. Aw ba da sakinin sahihin, ko ya kasance ga badal ta zo amma bayan harfi ɗaurarre kuma wato ba harfin illa ba, ma'ana ba harfin madda ba, kamar Qur'an, Ar-Rahman, Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'ana khalaqa al-insan. Ba za ka ce Qur'ana ba, saboda me? Saboda madal badal din ta zo bayan ra'un, kuma ra'un harfi ne wato ɗaurarre sannan kuma ingantacce. Haka nan mas'ula, kalmar mas'ula ba za ka ce mas'ula, duk da kowa badal badal ce, amma saboda mi? Saboda wato ta zan madal badal ta zo bayan sakin sahihin sa, haka harka biyu gare shi kamar yadda sauran makaranta ke da ainihin harka biyu. Is'ala ya ce ka tambaya ga abin da ba gane ba don ka sani. To an togace yin madda ga wannan harka biyu gare ka kowa. Daga nan malam a baiti na 174 yake cewa wa ma ba'da hamzul wasli iti, idan harafin, idan mujabala ta zo bayan hamzatul wasli, kamar kalmar iti bi qur'anin ghayra hadha misali, to shi ma wannan harka biyu kawai zaka yi. Itu ni bi kitabin min qabli hadha, shi ma ka yi shi harka biyu kawai, kakka shi harka huɗu ko shida. Wa ba'dhum, wasu malamai ma sun ce la yu'akhidhukum Allah, yu'akhidhu ɗin nan ai madal badal ce, ko da ku ya ce yu'akhidhu, to ba zai ce la yu'akhidhu, an yafe maka, ba a rawaito cewa yana yi ba, suna cikin wayanda aka togace. Haka nan al'ana, to al'ana din na biyun nan, shi al wannan kowa na yi kamar da faɗi a can, ko da ke bai zo ba tukunna, bayani zai zo a kansa. Eh, wa in harfa maddan qabla hamza mughayyirin, babun nan, wa in hamza waslin bain lamin musakkanin wa hamza famduduhum bil kulli dha, kowa na da wannan. To amma tunda madul lazim ce wannan kowa na yin ta, amma lanan nan to shine ake maka magana cewa shi ma wurin lana ɗin nan duk da ga zahiri wato badal ce, amma dai harka biyu aka ruwaito ayi.
Musamman shi al'ana ɗin mustafhiman wanda ya zo a cikin tambaya guda biyu ɗin da ke cikin suratu Yunus, al'ana wa qad asaita, da kuma al'ana abun nan wa qad kuntum bihi tastajilun. To shine sai baiti na ƙarshe da ya ce mustafhiman, saboda kada ka ɗauka al'ana wanda ba mai tambaya ba na ciki. Misali irin su al'ana khaffafa Allahu ankum, to shi wannan baya ciki. Shi al'ana ɗin nan, wannan ana ɗin ai kana iya jan wannan madda, baka da matsala, normal madda ce. Haka nan adana lula, adana lula, alula ɗin nan ita ma an yafe maka janta fiye da harka biyu ga Warshi, ita harka biyu ɗinta ba huɗu ba ko shida. To kada ka manta sai adanil ula, sai ula mai tare da adani. Idan ula ya zama tare da adan ba, to wannan normal maddal badal ce, tana da huskokinta da aka saba, irin su sanu'iduha sirataha al'ula, sanu'iduha sirataha lula. To zaka ja lula ɗin nan ko harka biyu ko harka huɗu ko kuma harka shidda. Sannan malaka wa ibn Ghalbun tahirun bi qasr jami'il babi qala wa qawwala. Wato Tahir ibn Ghalbun Abul Hasan, zai daga cikin malaman Qur'ani wanda ya zauna Misra kuma ya rasu a can. To shi an rawaito a gare shi jami'il babi, dukkanin wannan bayani ƙasar kawai ya ce a yi, qala da shi ya faɗi, wa qawwala kuma ya faɗi a madadin Warshu cewa a tabbatar da harka biyu kawai ga Warshu a dukkanin wato bayanin da ya gabata a harkar badal. Sai dai mun san akwai mazhabar Misriyuna, akwai mazhabar Kufiyuna ko kuma Bagadadiyuna. To so da yawa akan ɗauki magana Bagadadiyuna abin Misriyuna, duk da ko shi Warshi ɗin ɗan Misra ne, ai ɗan Misra ne, Abu Sa'id Uthman ibn Sa'id al-Misri rahimahullahu ta'ala. To wannan kenan. Za mu dakata nan insha Allah saboda lokaci. Karo na gaba za a ƙara jin bayani da ikon Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.